ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 66 a karatun littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin al'imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. A wannan darasi na yau za mu gabatar da bayani na ƙarshe akan sunayen Allah Maɗaukaki waɗanda ba su zo a kalma ɗaya ba, su ne ake kira al'asma'ul mudafa. Sunayen Allah Maɗaukaki waɗanda ba su zo a kalma ɗaya ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye da dama a cikin Alƙur'ani. Wasu sunayen sun zo a kalmomi ɗaɗɗaya, wasu sunayen kuma ba a kalma ɗaya suka zo ba. Sannan za mu gabatar da fassarar sunansa Alƙadir da Alƙadir da kuma Almuqtadiru insha Allah ta'ala. Za mu ci gaba a mujallar na farko shafi na 68, a ɗaya littafin shafi na 113. Malamin ya ce wa min asma'ihi, kuma daga cikin sunayen Allah Maɗaukaki akwai Khairul Fatihin. Khairul Fatihin suna ɗaya ne. Menene Khairul Fatihin? Wato Allah shine mafi alkhairin masu alƙalanci. Kalmomi guda uku suke zuwa da ma'anan alƙalanci, da alƙadi, da alfatihu, da kuma alhakimu. Kowannensu yana ɗaukan ma'anar alƙali. Don haka idan aka ce ma Allah Khairul Fatihin, ana nufin Khairul Hakimin. Allah shine mafi alkhairin masu gabatar da hukunci. Idan ka duba tafsirin al-Imam Tabari, al-Imam Tabari ya ce larabawan yankin Umman yusammuna al-qadi al-fatiha, suna kiran alƙali da sunan alfatihu. Larabci iri-iri ne. Larabawa da suke yankin Umman, kalmar da suke kiran alkali da ita wato ita ce alfatihu, akan ce alfattahu, duk suna nufin alkali. Wannan suna Khairul Fatihin babu shakka ya zo a cikin Alkur'ani, ya zo a labarin Annabi Shu'aib alaihi salam. A lokacin da Annabi Shu'aibu ya kira mutanensa bayan ya yi wa'azi mai tsanani, kafirai suka nemi Annabi Shu'aibu da shi da mabiyansa su yi ridda su komo addinin gargajiya, addinin da mutanensu suka saba yi, wato addini na kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma suka yi barazana ga Annabi Shu'aibu akan cewa idan bai dawo addinin nan ba, za su kore shi daga alƙaryarsu da shi da mabiyansa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari a Suratul A'raf aya ta 89. A wannan amsa da Annabi Shu'aibu yake gaya musu, ta nan ne aka samu sunan Allah Khairul Fatihin.
Ta bayanin Annabi Shu'aibu alaihi salam wanda Alkur'ani ya kawo. Annabi Shu'aibu ya ce, qad iftaraina ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha. Idan muka koma tafarkinku baya ga cewar Allah Maɗaukaki ya tseratar da mu, Allah ya raba mu da kafirci, mun gane gaskiya, mun riƙe addinin ƙwarai, sannan daga baya mu koma wannan tafarki na kafirci, suka ce hakika mun yi wa Allah babban ƙarya, in ji Annabi Shu'aibu alaihi salam. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allahu rabbuna. Annabi Shu'aibu ya ce musu ba zai taɓa yiwuwa mu koma addinin kafirci ba, to sai dai fa idan Allah ne ya hukunta. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, ilimin Allah mahaliccinmu ya yalwaci dukkan komai. Wato Annabi Shu'aibu ya yi tawali'u ga Allah subhanahu wa ta'ala, kaga dai annabin Allah ne, amma bai bugi ƙirji ya ce ya fi ƙarfin ya yi ridda ba, sai ya ce ba zai yiwu mu koma ba sai dai idan Allah ne ya nufa. Allah shi ya san al'amarinmu, ya san gaba ya san baya. Alallahi tawakkalna, ga Allah muka dogara. Ƙarshen maganar Annabi Shu'aibu ya ce rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi. Ya Allah ka yi hukunci, shine iftah. Ya Allah ka yi alƙalanci tsakaninmu da mutanenmu, wa anta khairul fatihin. Allah kai ne mafi alkhairin masu hukunci. Don haka wannan suna ya tabbata na Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani. Khairul fatihin sunan Allah ne ingantacce, amma ba a raba tsakanin shi. Idan za ka sa shi a matsayin suna, to dole ne ya zamanto suna haɗe. Khairul fatihin, Allah shine mafi alkhairin masu hukunci. Don haka ma'anan khairul fatihin shine ahkamul hakimin. Kuma ahkamul hakimin ɗin shi kansa ya zo a cikin Alkur'ani a matsayin siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda aka samu khairul fatihin, an samu ahkamul hakimin. Allah shine mafi hukuncin masu hukunci, wanda ya zo a suratu Hudu aya ta 45 ta labarin Annabi Nuhu alaihi salam. Bayan an gama ruwan tufana, Annabi Nuhu ya ga ɗansa ya halaka. Sai Annabi Nuhu yake cewa wa nada Nuhu rabbahu, Allah ya ba mu labari. Annabi Nuhu ya kira Allah mahalicinsa, faƙala rabbi inna ibni min ahli. Ya Allah, ga yaro na daga gidana ya halaka, wa inna wa'daka alhaqqu, kuma alƙawarinka gaskiya ne. Sai ya ce wa anta ahkamul hakimin, Allah kai ne mafi kyawun hukuncin masu hukunci. Kaga ahkamul hakimin ya zo ta bayanin Annabi Nuhu alaihi salam a matsayin sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Wuri na biyu shine ƙarshen suratu Tin, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Kaga ahkamul hakimin ya zo sau biyu a cikin Alkur'ani a matsayin sunan Allah, kuma da shi da khairul fatihin ma'anarsu guda ne, wanda in ka duba littafan tafsiri. Mu ci gaba. Ya ce khairur rahimin wa khairur rahimin. Sannan kuma sunan Allah subhanahu wa ta'ala khairur rahimin shi ma ya tabbata siffa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Khairur rahimin, Allah shi ne mafi alkhairin masu jinƙai. Idan ma akwai wani mai jinƙai to bai kai Allah ba. Allah ya fi kowa jinƙai. Duk tsananin da bawa ya samu, idan ya tuna ya yi tunani, zai ga ni'imar da Allah ya masa tafi a ƙirga. Ya tabbata siffa ga Allah a wurare biyu a cikin Alkur'ani, kuma a sura guda, ita ce Suratul Mu'minun, inda Allah yake ba da labarin bayinsa a ranar tashin kiyama. Allah yana magana da kafirai, Allah ka tsare mu. Yana ba su labarin muminai a duniya, ga abin da muminai suka yi mai kyau. Yana gaya ma kafirai 'yan wuta, innahu kana fariqun min ibadi yaquluna, akwai wasu wani sashi na bayina a duniya waɗanda suke ta addu'a. Allah yake gaya ma kafirai ga abin da suke cewa, rabbana faghfir lana amanna faghfir lana warhamna. Allah yake gaya ma kafirai 'yan wuta, ya ce bayina na ƙwarai a duniya suna addu'a, ku ba ku yi ba.
Suna cewa, ya Allah, mun yi imani da kai, ka gafarta mana, ka yi mana jin kai, wa anta khairur rahimin, kai ne mafi alkhairin masu jin kai. Kaga wannan addu'a ce mai kyau wanda ya kamata musulmi ya riƙe ta. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya ma 'yan wuta, Allah ka tsare mu, yana ce musu, ku ba ku yi addu'a ba. Suna neman Allah ya agaje su, Allah ya ce ina bayina na ƙwarai a duniya, ga addu'an da suke yi banda ku. Ya na amanna, suna cewa ya Allah, mun yi imani, faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, kuma ka yi mana jinƙai, wa anta khairur rahimin, Allah kai ne mafi alkhairin masu jinƙai. Inda kun yi wannan addu'a yanzu da an fidda ku. Allah yake gaya makafirai. Wato da za ka yi wannan addu'a da imani, to baka dawwama a wuta. Allah ka tsare mu. Wannan wuri, aya ta 109 ta Suratul Mu'minun, kaga ta tabbatar da sunan Allah khairur rahimin. Allah shine mafi alkhairin masu jin kai. Wuri na ƙarshe shine ƙarshen Suratul Mu'minun, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya koya ma annabi shi kansa addu'a. Allah ya ce ma annabi ka riƙa wannan addu'an, wa qul rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Allah ya ce ma annabi ka riƙa cewa ya Allah ka gafarta min, ya Allah ka yi min jinƙai, kai ne mafi alkhairin masu jinƙai. Kaga wannan ba karamar addu'a ba ce. Saboda haka Allah yake gaya ma 'yan wuta da sun yi wannan addu'an da ba su dawwama a cikin wuta ba. Shi kansa manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya masa ya ce ka riƙa yin wannan addu'a. Mu ci gaba. Ya ce sannan wa khairul gafirin. Khairul gafirin shi ma sunan Allah ne. Allah shi ne mafi alkhairin masu gafarta laifi. Wannan ya taho a Suratul A'raf game da labarin Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Banu Isra'ila suka tafka ɗanyen aiki bayan Allah Maɗaukaki ya tseratar da su daga ruwa, ya hallaka Fir'auna, Banu Isra'ila suka koma bautan ɗan maraƙi. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Ita ce shirka da aka yi ma Allah na farko bayan Allah ya tseratar da Banu Isra'il daga halaka mai girma. To laifin ya isa laifi. Shine Allah ya ba mu labarin hikimar da Annabi Musa alaihi salam ya yi. Annabi Musa sai ya ga cewar wannan laifi ya fi ƙarfin a ce an roƙi Allah gafara a nan, bari a zaɓi mutane a je dutsen Tur, wannan dutsen da Annabi Musa yake zuwa ya samu damar magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hikima ce, saboda fatan Allah ya gafarta musu. Annabi Musa ya yi la'akari da wuri mai tsarki wanda in an roƙi Allah zai karɓa. Saboda haka yasa malamai suke cewa ita ijaba takan dace da mahalli. Idan kana da buƙata sai ka dubi ina ne wuri mai albarka wanda Allah yana son gurin, sai ka tafi wannan gurin ka roƙi Allah, saboda fatan ka dace da ijabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar mutumin da zai tafi Makka, ya tafi umra, ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, kaga ya zaɓi wuri mai tsarki saboda fatan idan ya roƙi Allah ya karɓa. Waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Allah maɗaukaki ce Annabi Musa sai ya zaɓi mutane 70 dattawa masu hankali daga cikin Banu Isra'il. Me zai kai su? Shine Allah ya ce limiqatina, saboda zuwa miƙati ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato wa'adin da Allah ya yi ga Annabi Musa, inda Annabi Musa ke zuwa ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya samu damar magana da shi. Annabi Musa ya zaɓi waɗannan dattawa mutum 70, ya tazuru na ilahi min ibadatil ijli, a je dutsen Tur a ba ma Allah haƙuri a nemi gafaransa saboda an bauta ma ɗan maraƙi. Falamma akhadhathumur rajfatu, lokacin da suka isa kan wannan dutse, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya girgiza ta kama su. Lokacin da Banu Isra'ila suka zube, shine Annabi Musa ya kama addu'a. Qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyai. Ya Allah, inda ka ga dama, inda halaka su kai nufi, ba sai mun zo nan ba ma, tun a can da ka halaka su. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ya Allah zaka halaka mu saboda abin da wawaye suka yi.
Wawaye daga cikinmu suka yi wannan ɗanyen aiki. In hiya illa fitnatuka, ai ba komai bace face fitinarka ya Allah, jarabawa ce, inda ka ga dama da ɗan adam bai maka shirka ba. Tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha, kana batar da wanda ka ga dama, kuma Allah kai ke ba da shiriya ga wanda ka ga dama. Anta waliyuna, mu dai ba mu da mai jibintar mu sai kai ya Allah, in ji Annabi Musa. Faghfir lana, don haka ka gafarta mana, warhamna, kai mana jin kai, wa anta khairul gafirin, Allah kai ne mafi alkhairin masu gafarta laifuka. Kaga kalmar khairul gafirin sunan Allah ne wanda ya zo cikin addu'ar Annabi Musa alaihi salam. Waɗannan sunaye da kaga annabawan Allah suna amfani da su saboda albarkan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikinsu ne. Domin haka yasa idan mutum ya ɗauki addu'a ta annabin Allah, ana fatan ya samu ijaba kamar yadda Allah ya amsa ma wannan annabi. Duk inda ka ga addu'a a cikin Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah, ka yi riko da wannan addu'a. Hikimar da ta sa Allah ya sanya addu'an a cikin Alƙur'ani saboda mu mu gane, mu yi irinsa. In mun yi irinsa za mu samu ijaba kamar yadda Allah ya amsa musu. Mu ci gaba. Ya ce wa arhamur rahimin. Haka nan kuma arhamur rahimin sunan Allah ne a haɗe, kar ka raba su. Arhamur rahimin, Allah shine mafi jin kan masu jin kai. Kaga an samu khairur rahimin, mafi alkhairin masu jin kai. Sannan kuma arhamur rahimin, mafi jin kan masu jin kai. Idan ma akwai wani mai jin kai to bai kai Allah ba. Wannan ya taho sau huɗu a cikin Alkur'ani a matsayin siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa arhamur rahimin yana gaba da sauran. Da farko ya zo a Suratul A'raf aya ta 151. Annabi Musa alaihi salam a lokacin da Banu Isra'ila suka sake tafka ɗanyen aiki, domin Annabi Musa ya wahala da su alaihi salatu wassalam. Lokacin da Annabi Musa ya musu umarni su shiga wata alƙarya, suka ce ba za su shiga ba. Da Annabi Musa ya matsa suka ce, kai Musa, akwai wasu ƙatun ƙatun ɗin mutane a garin, mu ba za mu shiga ba sai sun fita. In ko ka na ce mu shiga, to kai da Allah naka ku je ku yaƙe su. Ka ji wannan kalma ta kafirci daga bakin Banu Isra'il. To nan take sai Annabi Musa ya ce, qala rabbi ghfirli wa li akhi, ya Allah ka gafarta min da ni da dan uwana Haruna. Annabi Musa ya yanke tsammani game da Banu Isra'il, ya ce wa adkhilna fi rahmatika, ya Allah ka shigar da mu cikin rahamarka, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi jinkan masu jinkai. Kaga Annabi Musa ya roki Allah da khairul gafirin a lokacin da Banu Isra'ila suka yi shirka na bautan dan maraki. Sannan kuma Annabi Musa ya roki Allah da arhamur rahimin a lokacin da Banu Isra'ila suka faɗi kalma wato ta ridda, wanda a dalilin ta Annabi Musa ya roki Allah ya ce, ya Allah ko na mutu kar ka nuna kabari na ga kowa. Don haka Annabi Musa babu wanda ya san kabarinsa cikin Banu Isra'il, babu wanda ya san inda kabarin Annabi Musa yake sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana gaya wa sahabbai ya ce, lokacin da aka ɗauke ni daga Makka zan tafi, za a kai ni Isra'i, na wuce kabarin Annabi Musa. Har manzon Allah ya siffanta yadda ma kabarin yake. Don haka Annabi Musa Banu Isra'ila ba su ga kabarin shi ba, saboda wannan kalma da suka faɗa mai girma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Musa ya roki Allah ya gafarta mishi da shi da ɗan uwansa Harun alaihi salam, ya shigar da su cikin rahamarsa. Annabi Musa yake cewa wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. Wuri na biyu ya taho a Suratu Yusuf alaihi salam, aya ta 64, a lokacin da ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka dawo suka samu babansu Annabi Yaqub alaihi salam, suka ce mun tafi neman abinci, amma sarkin da muka je wanda ke raba abincin ya ce ba zai ba mu abinci ba sai mun je da ɗan uwanmu. To gashi kuma sun taɓa neman izinin baban sun tafi da Annabi Yusuf yana ƙarami, daga nan Annabi Yusuf bai dawo ba. Shi ne baban ya ce, hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qablu, yanzu har kuna neman in yadda da ku in ba ku kaninsa.
Kamar yadda na amince da ku, na ba ku ɗan uwansa a baya, na ba ku Yusuf, kuka fita da Yusuf ba ku dawo da shi ba. To amma Annabi Yaqub alaihi salam mutum ne mai tawakkali ga Allah. Saboda haka sai ya ce fallahu khairun hafiza. Duk inda na kai ga son in tsare ɗana, Allah shine mafi alkhairin mai tsare bayi. Wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi jin kan masu jin kai. Kaga Annabi Yaqub, wanda kakan Annabi Musa alaihi salam ne, shi ya fara addu'a da arhamur rahimin kafin Annabi Musa alaihi salam. Don haka annabawa sun roƙi Allah da wannan siffa, arhamur rahimin, Allah mafi jin kan masu jin kai. Wuri na uku yana Suratu Yusuf har yanzu, wanda shi kansa Annabi Yusuf alaihi salam, a lokacin da 'yan uwan suka gane Annabi Yusuf ya samu karimci, Annabi Yusuf ya samu ɗaukaka, ya samu mulki, suke cewa ka gafarta mana. Annabi Yusuf, aya ta 92, ya ce la tasriba alaikumul yawma, babu zargi a kanku a wannan rana, ba na zargin ku da komi. Yaghfirullahu lakum, Allah ya gafarta muku, in ji Annabi Yusuf. Wa anta arham, ya ce wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi jinkan masu jinkai. Kaga baban ya faɗi wannan, ɗan Annabi Yusuf shi ma ya faɗi wannan, ga Annabi Musa ya faɗi wannan. Wuri na huɗu wanda shine na ƙarshe shine Suratul Anbiya aya ta 83. Annabi Ayyuba alaihi salam shi ma yayi addu'a da arhamur rahimin. Wa ayyuba iznada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Annabi Ayyuba lokacin da cuta ta same shi sai ya roki Allah. Iznada rabbahu, ya kira Allah mahaliccinsa, ya ce ya Allah, anni massani yadhurru, cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, kuma kai ne mafi jin kan masu jin kai. Waɗannan su ake kira al-asma'ul mushtaraka. Al-asma'ul mushtaraka, wato shi Allah subhanahu wa ta'ala mai jin kai ne, ɗan adam ma ana samun mai jin kai. To amma kar ka ɗauka don an samu ɗan adam yana da jin kai ya kai jin kan Allah. Shi yasa aka ce ma Allah arhamur rahimin. Idan ma ɗan adam yana jin kai to bai kai Allah ba. Allah shine mafi jin kan masu jin kai. A Suratu Shura aya ta 37, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Kaga gafara, kar ka ɗauka Allah kaɗai yake, ɗan adam ma yana gafara. Ɗan adam yana gafarta laifi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake yabon masu wannan siffa, waɗanda suka nisanci manyan zunubi, wal fawahisha da kuma alfasha, wa idza ma ghadibu hum yaghfirun, idan ma sun fusata suna gafarta laifi. Amma duk da gafara na ɗan adam ai bai kai Allah ba. Saboda haka yasa Annabi Musa alaihi salam da ya tashi roƙon Allah sai ya ce wa anta khairul gafirin, Allah kai ne mafi alkhairin masu gafarta laifi. Ko da ɗan adam yana gafarta laifi bai kai ka ba. So idan ma ɗan adam yana jin kai bai kai na Allah ba. Idan ɗan adam yana gafarta laifi bai kai na Allah ba. Akwai hadisin Abdullahi bin Abi Aufa wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha ma alqadi ma lam yajur. Allah yana tare da alkali idan alkali bai yi murdiya ba, idan alkali bai kauce ba to Allah yana tare da shi. Fa iza jara takhalla anhu wa lazimahu shaytan. Idan alkali yayi rashin gaskiya sai Allah ya rabu da shi, sai shaidan ya maye gurbi. Don haka farko Allah ke tare da alkali. Idan alkali ya bar gaskiya sai Allah ya bar shi da shaidan. Kaga ya gwada cewa alƙalanci mutum yana yin sa, amma duk da alƙalancin ɗan adam bai kai na Allah ba. Saboda haka yasa aka kira Allah ahkamul hakimin, khairul hakimin. Allah babu wanda ya fi shi kyawun hukunci. Da hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 330, yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1880 da 84. A littafin Majmu'u Fatawa, mujalla na 22, shafi na 481, Ibn Taymiyya ya ce wa min asma'ihi allati laysat fi hadhihi tis'ati wa tis'in, akwai sunayen Allah waɗanda ba sa cikin 99 ɗin nan, ba sa cikin 99 kuma sunayen Allah ne.
Yanzu kamar waɗanda da muka ƙirga ba za ka same su a wani hadisi ba. Khairur rahimina, khairul gafirina, arhamur rahimina da kuma khairul fatihina, duk sunayen Allah ne, kuma Alkur'ani ya zo da su. Gashi har ma annabawa sun roƙi Allah da waɗannan sunayen, amma kaga babu su a cikin 99 waɗannan sunaye 99 waɗanda suka zo cikin hadisin da bai inganta ba. Shine ya ce wa kadhalika asma'uhul mudafa, ko sunayen da ya kawo a nan ba iyakansu ba kenan. Idan ka dubi Alkur'ani zaka ga al-asma'ul mudafa suna da yawa. Ibn Taymiyya ya ce akwai arhamur rahimin wanda mun yi magana a kansa, akwai khairul gafirin, to sannan akwai rabbul alamin. Rabbul alamin sunan Allah ne guda a haɗe, ba za ka raba su ba, wanda rabbul alamin ya zo sau 25 a cikin Alkur'ani saboda girmansa. Daga cikin wuraren da rabbul alamin ya taho akwai Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan akwai Suratul Ma'ida aya ta 28, akwai Suratul An'ami aya ta 45 da aya ta 162, akwai Suratul A'raf aya ta 45 da aya ta 61 da 67 da 104, akwai Suratu Yunus aya ta 1 ta 10, sannan akwai aya ta 37 a Suratu Yunus da kuma Suratu Shu'ara. A Suratu Shu'ara Allah maɗaukaki ya kawo rabbul alamin na wurare da yawa, da aya ta 16, aya ta 23, aya ta 77, aya ta 109, aya ta 127, aya ta 145, aya ta 164, aya ta 180, aya ta 192. A Suratul Namli wuri guda ita ce aya ta 8. Sannan akwai Suratul Qasas aya ta 30, Suratul Sajda aya ta 3 ta 2, Suratul Saffati aya ta 182, Suratul Zumar aya ta 75, Suratu Gafir aya ta 64. Wanda duka Allah ya ce rabbul alamin, rabbul alamin, rabbul alamin, sunan Allah ne sau 25 a cikin Alkur'ani. To haka kuma maliku yawmiddin a matsayin sunan Allah. Maliku yawmiddin ismul mudafa ne, ba za ka raba su ba. Maliku yawmiddin, Allah shine mai mulki a ranar hisabi, kamar yadda zo a Suratul Fatiha. Sannan akwai ahsanul khaliqin, Allah shine mafi kyawun masu halitta, shi ma suna ne wanda ya zo a Suratul Mu'minuna aya ta 14, kuma ya zo a Suratul Safati aya ta 123. Wurare biyu a cikin Alkur'ani, ahsanul khaliqin, Allah shine mafi kyawun masu halitta. Sannan akwai jami'un nasi liyawmin la raiba fihi, suna ɗaya ne. Jami'un nasi liyawmin la raiba fihi. In kaga dama sai ka sama ɗanka suna Abdu jami'in nasi liyawmin la raiba fihi, aka ga da wuya a kira duka. Wato Allah shine mai haɗa mutane, mai tara mutane a ranar da babu makawa za ta zo, ita ce ranar hisabi, wanda ya zo a Suratu Ali Imran aya ta 9. To sannan akwai muqallibul qulub, sunan Allah ne. Muqallibul qulub suna ɗaya ne wanda ya zo cikin hadisin manzon Allah, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah, ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Ya muqallibal qulubi, kaga Annabi ya ma roƙi Allah da wannan sunan. Ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Wanda hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2091. Shi na Ibnu Taymiyya sai ya ce wa gairu zalika, suna nan ba iyakansu ba kenan, mimma sabata fil kitabi, waɗanda sun tabbata a cikin Alqur'ani wa sunna da kuma sunnar Manzon Allah, wa sabata fi du'a biha, kuma ya tabbata manyan mutane sun roki Allah da waɗannan sunayen. Gashi ba sa cikin 99 din, amma kuma an samu sunaye waɗanda annabawa sun roƙi Allah da su, wanda jama'a da yawa ba san cewa sunayen Allah ba ne. Ya ce bi ijma'il musulmi nan, duk musulmai sun yadda waɗannan sunaye da muka karanta, duk malamai sun yi ijma'i akan cewa sunaye ne ingantattu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Walaysa min hadhihi tis'ati wa tis'in, gashi kuma ba sa cikin waɗannan sunaye 99. To shi kansa Ibnu Taymiyya akwai waɗanda bai kawo ba. Daga cikinsu akwai asra'ul hasibina, yana cikin Alkur'ani. Asra'ul hasibina, Allah shine mafi gaggawan masu hisabi.
Idan ka san wani wanda ya iya lissafi ko kalkuleto, bai kai Allah ba. Duk inda aka samu ƙwararren lissafi, babu wanda ya kai Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya zo wuri guda a cikin Alƙur'ani a Suratul An'am aya ta 62, Allah Maɗaukaki ya ce: "Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq." Sannan za a mayar da su ga Allah wanda shine majibincin su na gaske. Sai Allah ya ce: "Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin." Ku sani hukunci yana ga Allah, kuma Allah shine mafi saurin masu yin hisabi. Karka dubi yawan mutane tun daga farkon duniya zuwa ta, za a haɗu a fili guda kuma Allah zai ma kowa hisabi. Karka yi mamaki, karka suranta Allah da halitta. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi kama da kowa ba, don haka hisabin sama bai yi kama da hisabin wani ba. Amma Allah ya gaya mana ya fi kowa saurin hisabi. Sannan daga cikin sunayen Allah akwai sari'ul hisabi. Kaga wancan asra'ul hasibina, sannan kuma ana kiran Allah sari'ul hisabi, Allah mai gaggawan hisabi. Wannan gaggauta hisabi ya bambanta da asra'ul hasibina, mai gaggawan hisabi. Wato Allah yana gaggauta hisabi ya shafi abin da mutum ya aikata na laifi daga duniya, Allah yana kama shi kafin a je lahira, musamman idan ya shafi hakkin ɗan adam. Allah ka tsare mu. Da ya zo cikin Suratul Baqara aya ta 202, da Suratu Ali Imran aya ta 19, Suratu Ibrahim aya ta 51, Suratul Nur aya ta 39, da kuma Suratu Gafir aya ta 17. Duk waɗannan ayoyi Allah Maɗaukaki ya kira kansa sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi. To sannan kuma akwai sari'ul iqabi. Sari'ul iqabi shi ma sunan Allah ne, Allah mai gaggawan uquba maimakon hisabi, Allah mai gaggawan uquba ne. Yana Suratul An'am aya ta 165 da Suratul A'raf aya ta 167. Sannan akwai shadidul iqabi, shi ma sunan Allah ne, Allah mai tsananin uquba, wanda ya zo a Suratul Baqara aya ta 211, da Suratu Ali Imran aya ta 11, da Suratul Anfal aya ta 25, da Suratu Gafir aya ta 22, da Suratul Hashiri aya ta 4. Sannan akwai kuma wa huwa shadidul mihal, wanda ya zo a Suratul Ra'd aya ta 13. Shadidul mihal, Allah mai tsananin kamu ne, Allah mai tsananin uquba ne ga bawa. Allah ka tsare mu. Kama wasafahu asra'u makara, wanda shi ma ya zo cikin Alkur'ani, shi ma suna ne daga cikin al'asma'ul mudafa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana Suratu Yunus aya ta 21. Allah Maɗaukaki ya ce: "Wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di darra'a massatuhum idza lahum makrun fi ayatina." Idan muka ɗanɗana mutane rahama a bayan wata cuta da ta same su, idan mutane suna cikin wahala, kakanika ya ana "Allah, Allah ka fidda mu, Allah ka fidda mu," sai Allah ya fitar da su. Allah ya ce to iza lahum makrun fi ayatina, za kuma kaga mutanen su za su koma makirci game da addinin Allah. Wato idan ɗan adam ya samu zaman lafiya sai ya koma faɗa da Allah. Shine Allah ya ce: "Qulillahu asra'u makara." Ka gaya musu Allah ya fi gaggawan mai da makirci akan mai yinsa. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Bare kuma mala'iku manzannin Allah, wato suna rubuta duk makircin da ɗan adam yake kullawa. Daga cikin sunayen Allah akwai faliqul habbi wan nawa. Faliqul habbi wan nawa ya zo a cikin Alqur'ani a Suratul An'am aya ta 95. Wato Allah shi yake tsage ƙwayar hatsi idan an binne ta. Idan ka binne ƙwaya shuka, wa yake tsaga wannan shukar bare har ma a samu tsiro ya fito? Allah shi kaɗai yake yi. Haka kuma idan ka shuka ɗan ice, shine annawa, kamar ɗan dabino, wa yake tsaga wannan ɗan dabino har ma bishiyar dabino ta fito? Allah shi ne. Iyakar abin da kai ka tona ƙasa ka binne, ka maida mai yawa ma ka zuba ruwa, shikenan ka yi tafiyarka. Sauran aikin na Allah ne. Saboda haka Allah ya kira kansa faliqul habbi wan nawa a Suratul An'am aya ta 95. Sannan a Suratul Muddathir Allah ya kira kansa da wasu sunaye guda biyu a ƙarshen suran. Kalla innahu tadhkira faman sha'a zakara wama yadhkuruna illa an yasha Allah. Sai ya ce huwa Ahlut taqwa, ya ce wa ahlul magfira. Kaga sunaye biyu ne. Ahlut taqwa sunan Allah ne, ahlul magfira sunan Allah ne. Idan aka ce ahlut taqwa, yana ɗaukan fassara kashi biyu. Allah shine mai cancantar a ji tsoronsa, shine ahlut taqwa. Wa ahlul magfira, Allah shine mai cancantar a nemi gafaransa. Sannan yana ɗaukan ma'anar Allah shine mai cancantar ya gafarta ma wani, don ba wanda ke da ikon ya gafara sai Allah. Allah ke da cancantar ya kiyaye wani daga aikata laifi, kai baka iya yi sai da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan daga cikin sunayen Allah akwai gafiru zambi, suna ne mai zaman kansa wanda ya zo a jere sunaye guda uku: gafiru zambi, qabilu taubi, sannan akwai zittauli wanda yana gaban shadidul iqab. Gafiru zambi, Allah mai gafarta laifi, suna ne. Qabilu taubi, Allah mai karɓan tuba. Zittauli, Allah mai yin ƙarin ni'ima. Babu wanda zai baka ni'ima ya ƙara maka sai Allah. Waɗannan duk sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sai mu dawo karatu. Malamin ya ce kullu hazihi al-asma, duka waɗannan sunaye, mamnu'atun, an hana, la takunu illa lillah, ba sa kasancewa sai ga Allah shi kaɗai, azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Yaftahu lil muslimin abwaba arzaqihim, Allah shi ke buɗe ma musulmai ƙofofin arzikinsu. Don haka idan aka ɗauki khairul fatihin, wa yaftahu lahum abwaban nasri ala a'da'ihim, kuma Allah shi yake buɗe wa musulmai ƙofofin nasara akan maƙiyansu. Allah kaɗai yake iya baka nasara akan maƙi. Allah ka ba mu nasara. Wa yaftahu lahum masami'a qulubihim, kuma Allah shi yake buɗe wa musulmai kafafen ji na zukatansu, saboda zuciyar ɗan adam tana da kafa na jin maganar Allah. Idan Allah bai buɗe wannan kafar ba, kunne da kake gani dan yana buɗe shirme ne. Don haka za ka yi wa'azi, wa'azin ba zai tasiri ba. Gashi dai ana jin wa'azin da kunnuwa, amma ba zai tasiri ba, saboda mai zuciyar tana da ƙofa da za a buɗe. Wannan ƙofar ta ji na zuciya, in zuciya ta ji, to jinta shine muhimmi. To Allah shi ke buɗe wato kafafe na jin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala a zukata, hatta ya aqilu anillahi amrahu, har dai mutane su hankalci wato umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa nahyahu, da kuma abin da Allah ya hana. Sai ya ce wa qauluhu, cewar Allah Tabaraka wa ta'ala khairur rahimin, Allah shine mafi alkhairin masu jin kai, a suratul mu'minuna aya ta 109, ma'anarsa yarhamul mu'minin, ai yarhamul mu'minin, wato Allah yana rahama ga muminai, fa yakshifu durrahum inda maradihim, Allah sai ya yaye cutarsu a lokacin da suke cikin rashin lafiya, wa yukaffiru anhum bihi sayyi'ati, Allah ya kankare musu laifuka ta dalilin wannan cuta da ta same su. Sai kawo hadisi na 53, ya ce ruya, an ruwaito cewa anna Ababakar ne Siddiq, anna Ababakar Siddiq radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar, hina anzalallahu azza wa jalla, a lokacin da Allah ya saukar da aya ta 123 ta suratul Nisa'i, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man ya'mal su'an yujza bihi, duk wanda ya aikata mummunan abu sai an saka mar. Duk wanda ya aikata mummunan abu to sai an saka mishi. Qala, sai sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, wajadtu inqisaman fi dhahri, na ji bayana wato ya kare, in ji sayyidina Abubakar. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, sayyidina Abubakar sai ya ji bayansa wato kamar ya gurɗe saboda ƙarfin imani. Ayat tana sauka, sai na Abubakar razanar da ya yi sai bayansa ya gurɗe, saboda wannan magana ta yi mai nauyi. Faƙala lahu Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa ya Ababakar, alasta tamrabu, shin ba kakan yi rashin lafiya ba? Alasta tahzanu, shin ba ka samun baƙin ciki?
Damuwa, alasta tusibuka la'awa'u, ashe wato damuwa ba ta samun ka? Idan aka ce alla'awa'u shine almashaqqa wa shidda, wanda ya zo cikin Lisanul Arab, juz'i na 13, shafin 155. Alla'awa'u shine almashaqqa, ashe wahala ta rayuwa ba ta samun ka, wa shidda, da kuma tsanani, ka shiga wani hali na damuwa. Kala, sai sayyidina Abubakar ya ce, bala, haka ne. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fatilka bitilka, to ai wannan abin da ya same ka, a dalilinsa Allah yana gafarta maka laifukanka. To wannan hadisin ya taho a riwaya ta al-Imam Tirmizi ta hadisin Abdullahi bin Umar, yana cikin hadisai da Sayyiduna Umar ya ruwaito. Abdullahi bin Umar ya ruwaito daga Sayyiduna Abubakar. Abdullahi bin Umar ya ruwaito hadisin nan daga Sayyiduna Abubakar Siddiq, Allah ya kara musu yarda. Kala, Sayyiduna Abubakar ya ce, kuntu inda Rasulillah, yanda hadisin ya zo a Sunan Tirmizi. Sayyiduna Abubakar ya ce, na kasance ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa unzilat alaihi hadhihi al-aya. Muna zaune sai aka saukar wa Annabi aya ta 123 ta Suratu Nisa. Man ya'mal su'an yujza bihi, duk wanda ya aikata mummuna abu sai an mai sakayya a kansa. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Mutum ba zai samu wani mai jibinta ko wani mai taimakonsa kuma bayan Allah ba. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa Sayyidina Abubakar, ala uqri'uka ayatan unzilat alayya? Ya Ababakar, shin kana so in karanta maka wata aya da aka saukar min yanzu? Qultu bala ya Rasulullah. Sayyidina Abubakar ya ce, ƙwarai kuwa ina so in ji. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya ce, fa aqra'aniha, sai ya karanta min ita wannan aya. Fala a'lamu illa anni qad kuntu wajadtu inqisaman fi dhahri. Sayyidina Abubakar ya ce, ai kafin in ankara sai na ji bayana ya kare. Kalmar da ya faɗa kenan, inqisaman bi ma'ana wato bayansa ya tsage, ya ji bayansa kamar ya tsage, ba zai iya komi ba. Kuma ba wai tsagewar ƙarama ba, ba zai iya tashi ba. Sayyidina Abubakar saboda razana, firgita da jin maganar, sai hankalinsa ya tashi. Kamar kai ne a razana ka, kaga mutum zai firgita, firgitan nan sai sa bayan Sayyidina Abubakar ya tsage. Fatamatta'tu laha, sayyidina Abubakar ya ce sai na ɗame jikina ta yadda manzon Allah ba zai gane ba. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewar ya daɗe da Sayyidina Abubakar, ya zai iya gane idan Sayyidina Abubakar ya shiga damuwa. Manzon Allah sai ya ce, ma sha'anuka ya Ababakar, me ya faru? Na ga alamar ka shiga damuwa. Qultu, sai na ce, ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi, ya Rasulallah, ina fansar mahaifina da mahaifiyata. Wa ayyuna lam ya'mal su'an, waye cikinmu bai taba aikata abu mara kyau ba? Idan aka ce za a saka mana da duk abubuwan da muka aikata, wa inna lam mujzauna bima amilna, wato duk abin da muka aikata sai an saka mana akan shi. Faqala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce, amma anta ya Ababakar, amma kai, wal mu'minuna, da kuma sauran muminai, fatujzauna bidhalika fi dunya, a duniya za a saka muku, ba a lahira ba ne. Don haka yasa in fitina ta same ka tana zama kafara gare ka. Wato sau da yawa musibu da suke aukuwa mana a duniya mu muna bakin ciki, amma wallahi ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala gare mu. Abinda hadisin manzon Allah ya tabbatar, Allah Maɗaukaki baya son abin da zai tada hankalin mumini. Idan kaga har ya ƙyale musiba ta samu mumini, Allah yana son shi ne, bakinsa ba ne. Saboda musibar tana samunka za a gafarta maka laifi mai yawan gaske, har a wayi gari ka tashi a lahira babu sauran zunubi, sai dai a ce wuce aljanna. Kai kana duba duniya, shi ko Allah yana duba lahira. Mutane sun fi son rayuwa ta duniya, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala Ya zaɓi aljanna ga masoyan shi. Ko da musulmi yana son duniya, Allah Maɗaukaki yana zaɓan masa aljanna a madadin duniyar da yake nema. Saboda haka yasa Allah yake ƙyale fitina ta samu mumini. Shi yasa Sayyidina Abubakar, manzon Allah ya ce masa, kai Abubakar da muminai ana saka muku ne a duniya, amma ba shakka maganar gaskiya ne, duk wanda ya yi laifi sai an saka mishi. Saboda haka kar ka ɗauka wai dan ka nemi gafara iyakarsa kenan, alkawarin Allah ne. Abinda kawai zai raba ka da wannan laifi shine wata musiba ta same ka a duniya ta zama kafara. In ta zama kafara shikenan, babu sakayyar a lahira. Hatta talqawullaha wa laysa lakum zunubun. Manzon Allah ya ce masa sayyidina Abubakar, za ku haɗu da Allah ba kuma da sauran laifuka. Wa ammal akharun, sai manzon Allah ya ce amma sauran mutane, fayujma'u zalika lahum, ana tattarawa. Don haka ka zauna ka rayu babu fitina a rayuwarka, wannan ba ni'ima bace. Kamata yayi mutum ya ƙara neman gafaran Allah domin musiba ce. Damuwa ta same ka, talauci ya same ka, ka yi tuntuɓe, wani ya zage ka, wani ya cuce ka, wannan duk ni'ima ce ga mumini in dai akwai imani a zuciyar bawa. In ka ga wannan bai faruwa, to Allah yana tara laifukan. Manzo Allah ya ce hatta yujzau bihi yawmal qiyama, sai mutum ya tashi a kiyama sai a ce to ga su. Allah ka tsare mu. Wannan riwaya tana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 2924. Hadisin ya zo a littafin Al-Mustadrak ta riwayar al-Imam al-Hakim. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu qala qultu, sayyidina Abubakar ya ce na taba cewa ya Rasulullah, kaifa salahu ba'da hadhihi al-aya? Ya Rasulullah, bayan saukar wannan aya to ina kuma tsira? Ya za a yi dan adam ya tsira idan an ce duk abin da kai sai an saka ma, to ina kuɓuta? Ta ya za a yi mu tsira? Man ya amal su'an yujza bihi fa kullu su'in amilnahu juzina bihi. Duk wani mummuna abu da muka aikata sai an saka mana. Kala sai manzo Allah ya ce gafarallahu laka ya Ababakarin. Kaga maganar farko ma ta manzon Allah, annabi ya ce Allah ya gafarta maka ya Abubakar. Sai da manzon Allah ya faɗa sau uku, gafarallahu laka ya Ababakarin, gafarallahu laka ya Ababakarin. Sai ce ya Ababakar, alasta tamradu, shin baka samun rashin lafiya? Alasta tahzanu, shin baka samun bacin rai? Alasta tansabu, shin baka samun gajiya? Alaysat tusibuka la'awa'u? Ita ce riwayar da malamin ya kawo a littafin nan, riwaya ta al-Imam al-Hakim. Manzo Allah ya ce shin tsananin rayuwa bai samun ka? Qultu na'am, sai nace kware yana samu na. Sai ya ce fa huwa ma tujzauna bihi fid dunya. Don haka kai mumini in kayi tuntube ka tuna, kar ka yi bakin ciki, ka yi fatan ya zama kafara ga zunubinka. Idan damuwa ta same ka, kar ka yi bakin ciki, ka yi fatar wannan damuwa ta zama dalilin kafaran zunubinka. Wato duk abin da ya samu mumini a duniya yana zama kafara ga zunubinsa a duniya. In an tashi lahira babu wani laifi. Don haka ita wannan riwayar ta inganta, tana al-Musnad hadisi na 70 da Sahihu Ibn Hibban hadisi na 2910, tana Kitabul Iman na Ibn Taymiyya, akwai tahqiq na Muhammad Nasiruddin al-Albani hadisi na 77. Mu ci gaba. Sai malamin ya ce fahaza Abubakarin, wannan fasali na Abubakar kenan, as-Siddiq radiyallahu anhu, ma'a shahadatin nabiyyi lahu bil janna, duk da cewar annabi ya masa shaidar dan aljanna ne, ya kulu haza, yake faɗin irin wannan kalma. Malamin ya ce fama nasna'u nahanu, mu kuma ya za mu yi? Kaji fa shi da ya rasu shekaru ɗaruruka da suka wuce, to mu kuma a yanzu ya za mu yi? Allah kai mana rahama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جزاكم الله خيرا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Shi wannan hadisin na Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Akwai riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, tana babu sawabil mu'min fi ma yusibuhu min maradin aw huznin aw nahwi zalika, hadisi na 2574, hadisin Abu Huraira. Wannan hadisin na Sayyidina Abubakar ya taho ta riwayar Abu Huraira. Wancan riwaya ce ta Sayyidina Abubakar. Abu Huraira ya ce, lamma nazalat, a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ta Suratun Nisa'i, man ya'mal su'an yujza bihi, balagat min almuslimina mablagan shadidan. Wato ayar ta samar da tasiri mai tsanani ga musulmai, ta taɓa zukatan musulmai da yawa, wanda wannan shi ke nuna maka imanin sahabbai ya fi ƙarfin a kwatanta shi da irin namu. Saukar ayan nan ya tada hankalin sahabbai ƙwarai. Idan aka ce in mutum ya aikata wani abu mara kyau, to sai fa an saka mar, hankalin sahabbai ya tashi. Faƙalar Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙaribu wa saddidu, ku yi ta marmatsowa zuwa ga sunnar Manzon Allah, ku yi ta daidaita ayyukanku su dace da sunnar annabi. Fafi kulli ma yusabu bihi muslim kaffara. Manzon Allah ya ce duk abin da ya samu musulmi kafara ne. Wannan albishir ne babba, don ba a ce mumini ba, aka ce musulmi. Kaga kenan duk mutumin da ya zama akwai imani a tare da shi, ko da aikinsa bai da yawa, musiba in ta same shi tana zama kafara gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta nakba, hatta wata fitina da ta sami mutum, yunkabuha aw shauka yushakuha, ko kaya ta soki musulmi, wannan kayar da ta soki musulmi tana zama kafara gare shi. Mu je hadisi na gaba, hadisi na 54, ya ce warwaya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an ruwaito daga annabi yana cewa humma lailatin kafaratu sana, zazzaɓin dare guda kafara ce ta laifin shekara ɗaya. Wato yana kwatanta mana rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga kenan ga misalin arhamur rahimina, ko ga misalin khairul gafirina, mafi alkhairin masu gafarta laifi. Zazzaɓi na dare ɗaya tak a dalilinsa yana zama kafaran zunubin shekara guda. Wato hadisin ya zo ta riwayar Abu Darda'i. Abu Darda'i an nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi yana cewa humma lailatin kafaratu sana, zazzaɓin dare ɗaya kafaran zunubin shekara guda ne. Ba shakka hadisin yana da rauni, yana da'ifu Sunan Tirmizi, hadisi na 2089. Amma malamai sun yi aiki da hadisin, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Zadul Ma'ad ya nuna cewar ma'anan hadisin gaskiya ne, ko da dai lafazin hadisin bai inganta ba, amma ma'anar ta gaskiya ne. Yana Zadul Ma'ad a mujallar na 4, ya ce wa fihi qaulani, malamai sun yi bayani kashi biyu game da wannan hadisi. Na ɗaya, annal humma tadkhulu fi kulli al-a'dha wal mafasil, zazzaɓi yana daga cututtukan da idan sun tashi kama musulmi ba sa tsayawa a wuri guda. Zazzaɓi yana shafan jiki gaba ɗayansa ne, jami'ul a'dha wal mafasil, dukkan gaɓuɓɓan jikin mutum zazzaɓi yana shiga. Sai ce to in ka koma hadisin manzon Allah, ai ya tabbatar mana iddatuha salasu mi'atin wa sittuna mafsilan. Manzon Allah ya ce gaba na jikin mutum guda 360 ne.
Idan gaba na jikin mutum guda 360 ne zazzaɓi ya shiga jikinka, fatukaffiru anhu bi adadi kulli mafsil. Saboda haka wannan zazzaɓi ta duk inda ya shiga yana goge laifi. Saboda haka ana baka kafaran zunuba yaumin, zunubin rana guda kowace gaba. So idan ka ƙirga yawan gabubban 360, kwanakin shekara 360, shikenan sai zama zazzaɓin rana guda saboda ya ratsa gaba 360, kuma kowace gaba ana baka kafaran zunubin rana guda. To adadin gaɓuɓɓan 360 sai zama kamar an gafarta maka laifin shekara guda ne. Wannan fasara guda kenan da malamai suke. Sai ya ce na biyu, annaha tu'assiru fil badani ta'siran la yazulu bil kulliya ila sana. Malamai suka ce zazzaɓi, idan mutum ya samu zazzaɓi baya warkewa take, ko da dai zaka samu sauƙi, kar ka ɗauka ya rabu da kai. La, sai an ɗauki shekara guda kafin wannan zazzaɓin zai fita daga jikinka gaba ɗaya. Wato jinyarsa baya fita lokaci guda. Ba mamaki shi yasa kamar malaria ta kama ka yanzu, bayan watanni 2 ta dawo. To wato zazzaɓi yakan daɗe a jiki. Shi ne sai ya ba da misali da hadisin manzon Allah da yake cewa man sharibal khamra lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, wanda ya sha giya ba za a karɓi ibadarsa ba tsawon kwana 40. Me yasa? Sai malamai suka ce inna atharal khamri yabqa fi jawfil abdi wa uruqihi wa a'dha'ihi 40 yawman. Saboda in mutum ya sha giya, ko da ya dawo hayyacinsa, wannan giyan tana nan a jijiyoyinsa, tana gaɓuɓɓansa, ba za ta rabu da shi ba sai ta yi kwana 40. Kuma babu shakka hatta likitoci sun tabbatar da cewa wato ba kowane magani za ka sha ka fitsarar da shi take ba. Akwai maganin da zai daɗe, wani sai ya zauna ma a hantarka, wani ya yi lahani ma mutum saboda ya ƙi fita. Kaga ya gwada cewa giya da mutum yake sha tana lahani, lahanin da take ba lokaci guda take barin mutum ba. Saboda haka matuƙar giyar tana jikinka, to ba za a karɓi ibadar ba. Shi yasa aka ce ba za a karɓi ibadar mutum na kwana 40 ba, saboda kwanaki 40 su ne adadin kwanakin da giya take zama a jikin ɗan adam. Don haka idan aka ce zazzaɓi na rana guda da zazzaɓi na dare guda yana zama kafaran laifi na shekara guda, yana nuna zazzaɓi yakan zauna a jikin mutum sai ya yi tsawon shekara guda. Saboda haka yasa duk sa'ilin da zazzaɓin yake jikinka kafara ne gare ka har zuwa lokacin da wannan zazzaɓin ya fita daga jikinka. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 2383. Mu ci gaba. Sai ya ce wa hadha min lutufillahi wa rahmatihi, wannan yana daga tausasawar Allah da kuma rahamashi, wa ihsanihi da kyautatawar Allah ilaihim, wato gabayi, wa rahmatihi bil mu'minin, wato yana daga tausasawar Allah da rahamarsa ga muminai da kuma kyautatawarsa gare su. Saboda haka yasa Allah ya samar da wasu hanyoyi na gafartawa mutum zunubi, ko da mutum bai nemi gafara ba, idan dai musiba ta same shi sai Allah ya kankare mai laifi a dalilinsa. Wa qawluhu, cewar Allah Tabaraka wa ta'ala, khairul gafirin, Allah shine mafi alkhairin masu gafarta laifi. Me yasa aka ce Allah ne mafi alkhairin masu gafarta laifi? Kamar yadda zo a Suratul A'raf aya ta 155 ta addu'ar Annabi Musa alaihi salam, ya ce fal makhluqu, shi dan adam shine al makhluq, iza gafara, in ma ya gafarta laifi, lil makhluqi, idan dan adam ya gafarta ma dan adam wani laifi, zamban manna bihi alaihi, yakan goranta masa, yakan goranta masa ya ce wani kai da ma na yafe, to kaga ya mar gori. Wallahu yaghfiru, amma shi Allah in ya gafarta yana gafartawa ne, wala yuwabbihu, wato Allah subhanahu wata'ala zai gafarta baya mita, babu mita, shine at-tawbih, at-tahdid wa at-ta'nib wal lawmi, zargi ana kiransa at-tawbih, mita ana kiransa at-tawbih, fada ana kiranta at-tawbih. Wa idan mutum ya yafe maka sai ta ma fada, kaza kaza na dai baka amma kar ka sake. Shi ko Allah in ya tashi gafarta maka ko magana bai.
Allah ka yafe mana. To sai mu je bayani na ƙarshe, ya ce wa min al-asma'il mutakarrara, daga cikin mutakarrira, daga cikin sunayen Allah waɗanda ake maimaita su akwai alƙadiru da alƙadiru da almuktadir. Kowace siga tu'addu isman mustaqillan, kowace siga cikin sigogi uku ɗin nan tana matsayin suna ne mai zaman kansa. Kar ka ɗauka waɗannan sunaye guda uku suna kama da al'asma'ul mudafa waɗanda muka ƙirga a baya. Alƙadiru suna ne mai zaman kansa, alƙadiru suna ne mai zaman kansa, almuqtadiru suna ne mai zaman kansa. Saboda haka ana iya cewa Abdulqadiri, Abdulqadiri, Abdulmuqtadiri, kowannen su yana zama. Amma kaga ba za ka ce Abdulmaliki yawmiddini ba. Abdulmaliki yawmiddini daidai ne, amma in ka ce Abdulmaliki yaumi, nan kuma kuskure ne, dole sai ka karasa shi. Wancan al'ismul mudafa ne, wannan kuma al'ismul mustaqillu ne. Idan suna ya zo shi kadai, shi ake kira da al'ismul mustaqil. Idan suna ya taho a haɗe, shi ake kira al'ismul mudaf. Don haka waɗannan sunaye guda uku kowannensu suna ne mai zaman kansa. Li'anna ba'daha yazidu bi khususiyya anil akhar. Idan aka ce alqadiru, kar ka ɗauka shine alqadiru, kar ka ɗauka kuma alqadiru shine almuqtadir. Me yasa? Saboda an samu ƙari da kuma canjin lafazi, akwai bambanci, amma asalinsu guda ne. Almutadammina li sifatil qudra, alqadiru ya danganci alqudra, alqadiru ya danganci alqudra, almuqtadir ya danganci alqudra, a ƙarƙashin abu guda ne, wanda yana kama da a kira Allah al'aliyu, a kira Allah al'a'la, a kira Allah al-muta'ali. Kowannen su suna ne mai zaman kansa, amma asalinsu guda ne. Tu'addu asma salasatu asma ma'a tabammuniha li sifatin wahida wa hiya sifatul ulu. Idan aka ce al'aliyu, asalinsa daga siffar Allah ce ta al'ulu, ɗaukaka. Idan aka ce al'a'la, asali guda ne daga siffa ta al'ulu. Al-muta'ali daga siffa ta al'ulu, amma duk da haka kowannensu yana zaman kansa. Abdul Ali, Abdul A'la, Abdul Muta'ali, kowannensu mutum yasa ya inganta, saboda kowanne suna ne mai zaman kansa. Kamar yadda malaman suna suka yi itifaki, idan aka ce Ar-Rahman da Ar-Rahim, kar ka ɗauka ɗaya ne. Ko da dai kaunuhuma mutadamminan li sifatin wahida wa hiya sifatur rahma. Idan aka ce Ar-Rahim, asalinsa daga Ar-Rahma ne. Idan aka ce Ar-Rahman, asalinsa daga Ar-Rahma ne. Amma kuma tunda an samu canjin tsari na kalmomin, ba suna ɗaya ba ne. Don haka Abdurrahman suna ne mai zaman kansa, Abdurrahim suna ne mai zaman kansa. Wato sunayen Allah subhanahu wa ta'ala sukan zo da asali guda, amma lafazi ya bambanta, a samu bambancin lafazi daban-daban. To ƙa'ida ta larabci kuwa, iza ta gayyara ma'ana sara isman mustaqillan bi zatihi. Idan har ma'ana ta canza, to suna ya zama mai zaman kansa. Idan aka ce alƙadiru, kaga kalmar ta canza da alƙadiru. Alƙadiru ya canza daga almuqtadiru, ko da dai asalinsu daga alƙudura ne, amma duk da haka akwai bambanci ta wajen ma'anarsu. Mu ci gaba. Ya ce ƙala Allahu azza wa jalla, Allah magwayi mai ɗaukaka ya faɗa a suratul qamari aya ta 42, fa akhaznahum akhdha azizin muqtadir, sai muka kama su kamu na mabuwayi mai cikakken iko. Al-imam Zajjaj a littafin tafsirul asma'illahi husna, shafi na 59, ya ce al-muqtadiru mubalaga ce fil wasf bil qudra, wal aslu fil arabiyya inna ziyadata al-lafzi ziyadatu al ma'ana. A ƙa'ida ta larabci, idan lafazi ya samu canji, to ma'ana tana canzawa. Saboda haka idan aka ce alƙadiru, to da zaran an canza wato alifin ɗin na aka mai da shi ya'un, alƙadiru, to ma'anan ma ta canza. Da zaran tsarin kalma ta canza, ya canza, to ita kanta kalmar ma'anarta tana canzawa. Wannan shine asali a ƙa'ida ta larabci.
Mu dawo karatu. Malamin ya ce ƙila daga cikin fassara da aka yi, an ce al-muqtadiru shine attammul qudra, mai cikakken iko, allazi yamtani'u alaihi, allazi la yamtani'u alaihi shay'un, wanda babu abin da yake gagara gare shi, shine al-muqtadir. Wa waznuhu, ainihin ma'aunin wannan kalmar mufta'ilun ne min al-qudra, saboda ka asalin kalmar daga al-qudra ce. Wakila kuma an ce ma'anar al-muqtadir al-muzhiru qudratahu, Allah shine mai bayyana ƙudurarsa ga mutane, Allah yana nuna ƙudurarsa ga mutane, yana nuna ikonsa. Sai ya ce wa minha, daga cikin waɗannan kalmomi waɗanda za ka samu asalinsu guda amma ma'ana ta canza, akwai algafuru da algafaru. Algafuru da algafar asalinsu guda ne, amma kaga tun da tsarin kalmar ta canza, ma'anarsu ma ta canza, kuma kowannensa a matsayin sunan Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Haka nan arraziku da kuma arrazzaku asalinsu guda ne, minar rizki, amma kuma tun da tsarin kalmomin ya canza, to ma'anarsu ma ta canza. Idan muka dubi waɗannan sunaye guda uku da ya kawo, mu ɗauki alƙadiru. Menene ake nufi da Allah alƙadiru? Idan aka ce ma Allah alƙadiru, shine Allah mai iyawa, Allah yana iyawa, shine alƙadiru. Asali da Larabci alƙadir shine mai iyawa, wanda ya zo sau 12 a cikin Alƙur'ani. Bakwai daga cikin waɗannan gurare sun taho da suna al-mufrad, aka samu sab'un minha bi sigatil mufrad, wani ya taho da tsari na jam'i, kamar misali a Suratul An'am Allah madaukake ce qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban, Allah shine mai iya saukar muku da azaba min fawqikum, ta samanku, shine alqadiru, aw min tahti arjulikum, ko ta ƙasan kafafunku, aw yalbisakum shi'an, ko Allah ya yamutsa ku, wato ku zamanto ƙungiya ƙungiya, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, Allah ya dandana masashin ku wato uqubar sashi. Unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Amma wasu ayoyin Allah subhanahu wata'ala ya kawo alqadiru a tsari na jam'i, kamar misali Suratul Mu'minun aya ta 95, wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Allah ya ce mu masu iya nuna maka ne alkawarin azaba da muka yi makafirai. Don haka alƙadiru wato shine mai iyawa. Idan aka kira Allah alƙadiru, ma'anarsa Allah mai iyawa. Akwai hadisin Jabir wanda al-Imam Bukhari ya rawaito, yana babu qaulillahi, babin da al-Imam Bukhari yake fassara aya ta 65 ta Suratul An'am. Jabir ya ce a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, ka gaya musu Allah mai iya saukar da azaba ne ta samanku. Jabir ya ce sai manzon Allah ya addu'a, a'uzu bi wajhika, Allah ina neman tsari wato da girman fuskarka. Qala, sai Allah ya ce aw min tahti arjulikum, ko in turo muku azaba ta ƙarƙashin kafafunku. Qala, sai annabi ya ce a'uzu bi wajhika, ina neman tsari ya Allah game da fuskarka. Sai Allah ya ce aw yalbisakum shi'an, ko Allah ya yamutsa ku ku zama wato kungiyoyi, wa yudhika ba'dakum ba'sa ba'd, Allah ya dandana masashin ku azabar sashi. Wato Allah yana iya raba kan musulmai, a waye gari musulmi na kashe dan uwansa musulmi. Shine sai manzon Allah ya ce hadha ahwan, wannan yafi sauƙi, wannan yafi sauƙi, domin wancan halaka ce, wannan kuwa tana iya zama kafara. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim, yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Kuma akwai hadisin Abdullah bin Khabbab bin al-Aratti wanda ya rawaito daga babansa Khabbab, wa kana qad shahida Badran ma'a Rasulillah, ya halarci yaƙin Badar tare da manzon Allah. Lokacin da aka je yaƙin Badar, annahu raqaba Rasulullah al-laila kullaha, yana lura da annabi ana gobe za a yi yaƙin Badar. Daren da yake tsakanin fara yaƙin Badar, wannan daren manzon Allah bai yi bacci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bacci ba.
Kullaha, in ji Khabbab, ya ce daren gaba ɗayanta, hatta kana ma alfajiri, har alfijir ya keto, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bacci ba. Falamma sallama Rasulullahi min salatihi, lokacin da manzon Allah ya gama sallah, ja'ahu Khabbabun, sai Khabbab ya zo ya ce masa, ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, laqad sallaita al-laila salatan, a daren yau kayi wata irin sallah, ma ra'aituka sallaita nahwaha, ban taba gani kayi irin wannan sallah ba. Sai manzon Allah ya ce, ajal, ƙwarai kuwa, innaha salatu ragabin wa rahabin, ita ce sallar kwaɗayi kuma sallan tsoro. Muna kwaɗayin mu samu rahamar Allah, kuma muna tsoron wato yaƙin nan kar ya juya kanmu. Shine sai manzon Allah ya ce ma Khabbab, sa'altu rabbi azza wa jalla fiha salasa khisal, na roki Allah mahalicci na abubuwa guda uku, fa a'tani isnaini, Allah ya ban guda biyu, wa mana'ani wahidatan, amma Allah ya hana ni ɗaya. Kaga shi kansa manzon Allah akwai abubuwan da ya roƙa wanda Allah bai karɓa ba. Manzon Allah ya ce ma Khabbab ya roƙi Allah abubuwa guda uku, Allah ya amshi biyu, ya hana ɗaya. Sa'altu rabbi azza wa jalla Allah yuhlikana bima ahlaka bihi al-umam, na roƙi Allah kada ya hallaka mu da irin azabar da ya hallaka al'umomi ƙablana, waɗanda suka zo kafin zuwanmu. In ka karanta Alƙur'ani zaka ga Allah ya hallaka mutanen Annabi Nuhu da tufana, Allah ya hallaka Adawa, ya hallaka Samudawa, ya hallaka mutanen Annabi Lut, ga nau'ukan azaba daban-daban. To sai manzon Allah ya ce, Allah, duk azabar da ka hallaka al'ummomin nan, mu kada ka hallaka mu da irinta. Sai Allah ya ce, na yadda. Don haka yasa kake gani a yanzu mutane na aiki irin wanda Allah ya hallaka al'ummomin da suka wuce, amma kuma a yanzu an ƙyale su. Me dalili? Addu'ar manzon Allah. Manzon Allah ya ce kada a hallaka su da irin wancan azaba, sai Allah ya ce na yadda. Wa sa'altu rabbi azza wa jalla Allah yuzhira alaina aduwwan min ghairina, na roki Allah kada ya ba da nasara ga maƙiyi akan musulmai gaba ɗaya. Ko da kaga wani kafiri ya samu nasara akan musulmi, ba duka duniya ba ne. Ba za a taɓa samun kafirin da zai murƙushe musulman duniya ba, ƙaryansa. Saboda Annabi ya roƙa, fa'a atani ha, kuma Annabi ya ce Allah ya bani. Saboda haka sai dai kai fafata da musulman wani gefe, ba su kuma suna nan, ba su ma san ana yi ba, saboda yawan al'ummar manzon Allah. Za ka yaƙi waɗannan, waɗancan bai shahe su ba. Sai manzon Allah ya ce, wasu altu rabbi Allah yalbisana shi'an, na ce Allah kada ka sa kan al'umma ta ya rabu, bare har a samu saɓani a kai ga gwabza yaƙi tsakanin musulmi da musulmi. Famana aniha, sai Allah ya ce ban yadda ba. Don haka yasa kake gani musulmi a yau yana faɗa da ɗan uwa musulmi, musulmi ya cuci ɗan uwa musulmi, ya kashe ma ɗan uwa musulmi. Allah ka tsare mu. Hadisin yana Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 637. Don haka idan aka ce ma Allah alƙadiru, abin da malamai suka fassara kamar al'imam Ibrahim bin Muhammad Az-Zajjaj, wanda muna yawan ba da misali da shi, rasuwarsa a hijira ta 311, shekara 1131 da suka wuce, Allah ya masa rahama, a littafinsa Tafsiru Asma'illahi Husna, shafi na 59, ya ce alƙadiru, idan an kira Allah alƙadiru, wato ana nufin alƙadiru ala ma ya sha, Allah mai iya yin abin da ya yi nufi ne. Idan Allah ya yi nufin abu yana iyawa, la ya ajizuhu shay'un, babu abin da ke gagaran Allah, wala ya futuhu matlubun, idan Allah ya nemi abu wannan abin bai kubuce masa. Wal qadiru minna, amma mu idan an ce wa mutum mai iyawa, wa in istahaqqa hadha alwasf, ko da yake dan adam akan ce masa mai iyawa, fa inna qudratahu musta'ara, wannan iyawar taka aro aka ɗauko, wa hiya indana wadi'a min Allah, Allah ne ya ba mu ajiya. Saboda ka za a iya ce maka ka iya, wa yajuzu alaihi al'ajizu fi halin, amma iyawarka ba ta tabbata sai an kai lokacin da kuma baka iyan ba. Don haka iyawar ɗan adam tana da iyaka. Wal qudratu fi ukhra, wallahu ta'ala huwa al-qadiru fala yatatarraqu alaihi al-ajzu. Amma idan aka ce ma Allah mai iyawa, to iyawar Allah babu gazawa har abada.
Ba a samun lokacin da Allah ya kasa, babu shi. La yafutuhu shay'un, kuma duk abin da Allah ya nema sai ya cin masa. Bayanin wannan malami. Haka nan al-Imam al-Baihaqi, wanda shekararsa 984 da mutuwa, Allah ya madaukake masa rahama, akwai Kitabul Itiqad, shafi na 64, ya ce huwa alladhi lahu al-qudratu shamila, Allah shine wanda ke da iko da ya game komai. Wal qudratu lahu sifatun qa'ima bi zatihi, iyawa ga Allah siffa ce ta zatinsa, ba siffar aiki kawai ba, siffan zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Saboda haka shi Allah bai taba zama wanda ya gaza ba. Allah Tabaraka wa ta'ala mai iyawa ne ga zatinsa, ba ma aiki ba. Haka nan al-Imam al-Khattabi shi ma faɗa a littafin Sha'anud Du'a, shafi na 86, wasafa Allah subhanahu nafsahu bi annahu qadirun ala kulli shay aradahu. Allah ya siffanta kansa da cewa shi mai iyawa ne, duk abin da Allah ya yi nufi yana iya aikata shi. La ya'tariduhu ajizun wala futurun, gazawa da kasawa ba sa cimma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya zo cikin littafin Hidayatul Hayara na Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya shekararsa 691 da mutuwa, Allah ya ji kansa, ya ce fa huwa al-qadiru ala kulli shay, Allah mai iya aikata dukkan komai ne. Fala yu'jizuhu shay'un yuriduhu, duk abin da Allah ya nufi baya kagararsa. Bal huwa al-fa'alu lima yuridu, Allah mai iya aikata duk abin da ya nufi ne. Saboda haka idan aka ce ma Allah alqadiru, mai iyawa, na biyu a kira Allah alqadiru. Menene alqadiru? Idan aka ce ma Allah alqadiru, mai cikakken iko. Can an ce mai iyawa ne, amma alqadiru mai cikakken iko. Kaga cikakken iko yana sama da iyawar. Wato baya ga cewar Allah mai iyawa ne, kuma yana da cikakken iko akai. Wannan ya fi yawa a cikin Alkur'ani, saboda ya zo sau 45 a cikin Alkur'ani ana kiran Allah Alkadir, Alkadir. Wanda tunda an samu bambanci ta tsarin kalman, wancan alƙadiru, wannan alƙadiru, ƙa'ida ziyadatun fil lafzi, ziyadatun fil ma'ana. Saboda ka ya zama fa'ilun ne min alfa'ili. Wancan alƙadiru fa'ilun, amma alƙadiru kamar fa'ilun. Don haka a littafin Nuniya na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, a juz'i na 2, shafin 218, Ibn al-Qayyim ya rera baitoci, ya ce wa huwa al-qadiru wa laysa yu'jizuhu idha ma rama shay'an qattu zu sultani. A baiti na 530 kuma ya ce wa huwa al-qadiru fa kullu shay'in fa huwa maqdurun lahu taw'an bila isyani. Wato Allah al-qadiru ne, Allah mai cikakken iko ne. Idan Allah ya yi nufin abu, to wannan abin bai isa ya saba mishi ba. Maqdurun lahu taw'an bila isyani. In kaga an saba ma Allah, Allah shi ya ga dama. Idan Allah ya ga dama, duniya kab azan musulmai, babu wanda ya isa ya saba, dole sai an zama musulmai. Amma Allah ya faɗa, ya ce hikimar ita ce ya riga ya yi wuta, ya yi aljanna, ya kuma yi alkawari sai ya cika kowanne. Allah ka sa ba mu za mu tafi wutan ba. Wannan shi yasa Allah ya ƙyale kowa ya abin da ya ga dama. A littafin Tariqul Hijratain, shafin 116, Ibn al-Qayyim ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, fala yakhruju an maqdurihi shay'un min al-mawjudati. Duk wata halitta ba ta fita daga ikon Allah, a'yanuha wa af'aluha wa sifatuha, ita kanta halittar da aikinta da siffanta, kama la yakhruju an ilmihi, kamar yanda baka rabuwa da sanin Allah. Fa kullu ma ta'allaqa bihi ilmuhu min al'alam ta'allaqat bihi qudratuhu mashi'atuhu. Duk abin da Allah ya san shi, to Allah yana da iko a kansa. Kaga kuma babu abin da Allah bai sani ba, don haka babu abin da Allah ba shi da iko a kansa. A shafi na 235 ya ce alƙadiru, ana kiran Allah alƙadiru, wato saɓanin alƙadiru, likamali ƙudratihi, saboda cikan ikonsa. Idan aka ce alƙadiru, Allah mai iyawa, amma alƙadiru, Allah mai cikakken iko, babu na ƙasa. Saboda haka kamar siffa ce za'ida alal qadiri. Yahdi man yasha wa yudillu man yasha wa yaj'alul mu'minu mu'mina. Allah shi ke sa mumini ya zama mumini, wal kafira kafira, Allah shi ke mai da kafiri kafiri, wal birra birra wal fajiru fajira. In ka ga ka zan mutumin kirki ganin dama, wato Allah ne ya yi nufin haka, ba ganin damar ka ba ne. In ka ga mutum ya zama na banza, Allah ne ya nufi. In Allah ya nufin zai shiryu, nan take zai shiryu. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya albarkaci zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Kuma Allah shine wanda ya la'anci wato jama'ar Fir'auna, yanda ya taho a cikin Suratul Qasas aya ta 41, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawmal qiyamati la yunsarun. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce duk abin da kaga yana faruwa, ganin wato tsari ne na Allah subhanahu wata'ala da kuma nufinsa, ba wai ganin daman dan adam ba ne. Wali kamali qudratihi la yuhitu ahadun bi shay'in min ilmihi. Saboda cikakken ikon Allah, babu wanda yake da cikakken sanin Allah sai shi abin da ya ga dama. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Don haka dan adam bai iya sanin komai game da Allah sai abin da Allah ya yi nufin za a sani. Ya ce wa kaifa yafirru almar'u anhu bi zambihi idza kana tutwa fi yadayhi almarahilu. Yana faɗi a cikin littafinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ya ce ta ina mutum zai iya gudun Allah, ta ina mai laifi zai iya gudun Allah? Yace ai duk inda ka gudu ka tafi wurin na Allah ne, don haka ba a gudun Allah. To haka nan Ar-Ragib al-Asfahani ya faɗa cikin Mufradat Garib al-Qur'an. Ar-Ragib al-Asfahani shekararsa 940 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Shafi na 394 ya ce al-qudra idza wusifa biha al-insanu fa ismun li hay'a, ismun li hay'a lahu biha yatamakkanu min fi'li shay'in ma. Shi dan adam idan aka ce yana iyawa, wato wata siffa ce take tare da shi wanda a dalilinsa, a dalilin wannan siffar mutum ke da damar ya aikata wani abu. Wa idza wusifa biha Allah ta'ala, amma idan aka siffanta Allah da iyawa, fa hiya nafyul ajzi anhu, ana kore gazawa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa babu wani yanayi da Allah ke gazawa, babu ita. Wa mahalun an yusafa Allah ghayra Allah bil qudratil mutlaqa. Ko da ka ji an siffanta wani da cewa ya iya kaza, to ba dai irin na Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal haqquhu an yuqal qadirun ala kaza. Shi mutum za a ce ya iya kaza, ya iya kaza, li'annahu la ahada ghayrullah yusafu bil qudra min wajhin illa wa yasihu an yusafu bil ajzi min wajhin. In banda Allah, duk wanda ka siffanta shi da iyawa ta wani gefe, to za a samu wani gefen bai iya ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahu ta'ala huwa alladhi yantafi anhu al-ajzu min kulli wajhin. Shi Allah shine wanda gazawa ta koru gare shi, gazawa ba ta yiwuwa a siffanta ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta kowace fuska. Wal qadir huwa al fa'ilu lima yasha'u ala qadri ma taqtadi al hikma, la za'idan alaihi wala naqisan anhu. Idan aka ce ma Allah al qadiru, Allah mai cikakken iko, shine wanda idan ya hukunta abu, to wannan hukunci nashi zaka samu hikima ta dace da abin, babu ƙari ba ragi. Yanda Allah ya hukunta abu, zaka samu hikima tana tare da wannan abin. Yana cewa walizalika la yasihu an yusafa bihi illa Allah ta'ala. Saboda haka banda Allah babu wanda ke dacewa a siffanta shi da alqadir. Wannan alqadir bai yiwuwa ka danganta shi ga ɗan adam, amma qadiru yana iya zama mutum, yana iya zama mutum, amma alƙadiru bai yiwuwa a siffanta shi da kowa sai Allah, saboda mai cikakken iko shine alƙadir. Idan muka je na uku shine almuktadir. Menene ma'ana almuktadir? Almuktadir shine mai makuran iko, mai makuran iko. Alƙadiru mai cikakken iko, almuktadir mai makuran iko. Allah yana da cikakken iko, amma idan aka ce almuktadir, to idan ana maganar iko, Allah shine iyaka. Baya ga cewar yana da cikakken iko, kaga a can ba a ce shine iyaka ba, amma a nan sai Allah ya rufe ƙofar. Idan ma akwai mai iko, to babu shi in za a haɗa shi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka al-muqtadir yana gaba da al-qadiru, kamar yadda al-qadiru yake gaba da al-qadiru ta tsarin kalmomin da kuma tsarin ma'anarsu. Shi al-muqtadir ya zo sau huɗu a cikin Alƙur'ani. Guda ɗaya ya zo da siffar jam'i, wanda ya zo a Suratu Zukhruf aya ta 42, fa imma nazhabanna bika fa inna minhum muntaqimun.
Aw nuriyannaka alladhi wa'adnahum fa inna alaihim muqtadirun, wanda ya zo a siffa ta jam'i. Amma sauran guda uku sun zo da asiga ta al-munfarid, wato ya zo da a tsari na mufrad, kama fi qaulihi ta'ala a suratul qamar aya ta 42: wa laqad jaa ala fir'auna an-nuzur kazzabu bi ayatina kulliha fa akhaznahum akhza azizin muqtadir. Dake ana magana akan fir'auna, fir'auna yana ganin yana da girma, yana da iko, yana da ƙarfin mulki, har ma ya ce shi kansa Allah ne. Shine Allah ya ce to tunda sun ta ayoyinmu gaba ɗaya, sai muka kama su kamun mabuwayi mai makurar iko. Idan fir'auna yana gani yana da iko, to wanda ya kama shi, shi yake da makurar iko. Shi yasa a nan Allah sai ya kawo kalmar muqtadir ba alqadir ba. Don ana magana akan fir'auna wanda ke gani yana da iko, sai Allah ya ce to ai kamun da aka yi wa fir'auna kamu ne na mabuwayi kuma mai makurar iko, wanda babu wanda ke da iko sama da nashi. Haka nan a suratul qamar aya ta 55, wato a ƙarshen suratul qamar, Allah yana maganan 'yan aljanna, Allah ka samu ne. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, lalle masu kiyaye Allah suna shiga gidajen aljanna ga ƙoramu, fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wato suna wani guri inda Allah ya ba su wannan guri na aljanna. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta ikonsa, ya ce Allah fa shine malikun, mai mallakan komai, muqtadir, kuma Allah shine mai makuran iko. Don haka idan Allah ya ce zai baka mai kyau, yanzu kaga duniyan nan da har mutum yake ganin tana da kyau, waye yi ta? Ba Allah ba? Allah shi yayi duniyar, ya halicce mu, ya duk tsarin da ka gani, duk abin da kake gani yana da daɗi a duniyar nan, Allah shi ya tsara. Amma duk da haka sai Allah ya ce aljanna ta fita. To dan ya nuna maka ni'imar aljanna ba kamarta, shine Allah ya ce inda malikin muqtadir. Aljanna fa tana ga ainihin mai mallakan komai ɗin nan, kuma mai makuran iko. Idan Allah ya mallaki komai sannan kuma yana da makuran iko, idan Allah ya ce ga aljanna, ya za a yi a samu gidan da ya fi aljanna? Wato Allah yana nuna maka babu ni'ima da ɗan adam zai samu daga duniya zuwa lahira kamar a ce ya shiga aljanna. Saboda aka yi sa mutanen ƙwarai ba su damu da duniya ba, ƙoƙarinsu kawai ya za a yi su shiga aljanna. Allah ka samu yi koyi da su. A suratul kahfi aya ta 45 Allah ya ce wadrib lahum masalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tazruhu riyah. Allah ya ce ba su misalin rayuwar duniya. Idan ana magana duniya, Allah sai ya kaskanta ta, saboda ita duniya ba ta da kima wurin Allah. Shi yasa manzon Allah yake cewa nafila raka'a biyu ta hi duniyar gaba ɗaya. Wato duniya ba ta da kima wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ka ba su misali, yana gaya wa manzon Allah misalin rayuwar duniya kamar ruwan sama ne. Mun saukar da ruwa daga sama, ya garwaya, ya samar da toho na ƙasa, aka samu shuke-shuke sun fito. Bayan sun ɗan girma, bayan wata uku mai zai faru? Fa asbaha hashiman. Ko noma aka yi, idan ya samu wata uku, ka je ka dubi gonar da lokacin da aka yi noman farkonta, za ka ga gonar abin sha'awa, koriya shar. Amma bayan wata uku, ya ce in ka tafi za ka ga babu komai sai karmami, in ji Allah. Tazruhur riyahu, iska ma na kaɗa karmamin. Gashi farkon damuna abin sha'awa, amma da aka samu 'yan watanni kaɗan, duk abin sha'awan ya tafi, babu shi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Saboda haka Allah mai makuran iko ne akan dukkan komai. Saboda haka yasa kalma ta al-muqtadir tana gaba da kalma ta al-qadir, kamar yadda ita kuma take gaba da kalma ta al-qadir. In ka lura yadda malamai suke cewa, kamar yadda ya zo a littafin tafsir asma'illahi al-husna, al-muqtadir mubalaga fil wasf bil qudra. An wato idan ana maganan aka danganta Allah da al-muqtadir, to ana danganta Allah da iko wanda ya kai makura, shine al-muqtadir, wato Allah mai makuran iko. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala, in ka dubi yanda ya kawo kalmomin nan guda biyu, ya hada al-muqtadir da al-maliku.
Ya haɗa al-muqtadir da al-azizu, wanda shi ke nuna maka wato tsananin ainihin yanda Allah ya siffanta kansa da al-qudra. Yanda Allah ya siffanta kansa da al-qudra ya kai makura ta inda babu wanda zai samu irin wannan iko. Shi yasa Allah ya ba da misali da Fir'auna: kazzabu bi ayatina kulliha fa akhaznahum akza azizin muqtadir. Da aka zo magana akan aljanna, waɗanda za su shiga aljanna muminai, Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ana maganar Fir'auna ya nuna ɗagawa, sai aka ce Allah mai makuran iko ya karya shi, ya kama shi. Idan ana maganar aljanna, wuri na ni'ima, sai aka nuna wanda ya ba da aljannan shine mai makuran iko. Kaga duka waɗannan yana nuna maka cewa Allah Tabaraka wa ta'ala wato ikonsa ya wuce a kamanta shi da kowane iko. Kuma idan aka kira shi al-muqtadir, to wannan siffa ta fi ƙarfi akan a kira Allah al-qadir da kuma al-qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗinsa daidai. Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله.